Kwalliyan da na yi haka zai tafi a banza ba tare da mai gidana ya zo ya gani ba? Gaskiya sai ka zo ka gani.
Assalamu alaikum. Na'am? Me ke damunki? A'a, shikenan, gani nan zuwa, bari in zo kawai, bari in zo. Gani nan, gani, gani, na zo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Husna. Husna. Me hakan yake nufi?
Ka yi haƙuri. So da ƙaunarka ne da kuma kewarka ya sa na aikata hakan. Amma na san cewa ba zan iya samun ganinka a wannan lokacin ba.
To amma gaskiya ba zan ɓoye miki ba, baki kyauta ba. Saboda kin tashi hankalina. Baki ga irin gudun da na dinga yi ba akan titi. Idan da wani abin ya faru da ni, na tabbata ke ma ba za ki ji daɗi ba.
Haka ne, amma don Allah ka yi haƙuri. Ba na son ganin fushi a wannan lokacin akan fuskarka.
Ba fushi ne ba, amma sanin kanki ne ba na son ƙarya. Musamman kuma ƙaryar ma da kika yanzu akan rashin lafiya. Kin san ba ta yanda za a hankali na ya kwanta. Dole ba zan samu nutsuwa ba. To Allah ya kiyaye. Duk abin da gaskiya bata ba da shi ba, ƙarya ba ta bayarwa. In da kin yi haƙuri, lallai kina da rabon ganina a irin wannan lokacin. Ko biki ƙarya ba, wani dalili zai sanya ni dan dole sai na zo na ganki.
Afuwan, amma dai yanzu za ka ci abinci kafin ka koma ofis ko?
A'a, kin san fa ban saba cin abincin rana a gida ba. Saboda haka ki yi haƙuri, ki dai min tanadi na dare, in na dawo insha Allahu zan doke shi sosai. Yawwa.
To amma yanzu kai da ka gani baka ji daɗi ba?
Mugun ma, kin yi bala'in kyau. Na ji daɗin ganin ki. Na ga an yi shiga kyakkyawa a jikin kyakkyawa. Kuma ga shi an min fari, da ban zo ba da ban gani ba. Ga murmushi, da ban zo ba ba zan riska ba. Ga kalmomi daɗaɗa. Na gode. Allah ya miki albarka.
I love you.
Love you too, my dear.
Ko a labari ko a tarihi ban taɓa ganin namijin da yake son matarshi kamar yadda mijina yake so na ba. Ya Allah, ka shiga tsakanina da duk macen da za ta shiga tsakanina da mijina.
Ka ce min ga ka nan ga ka nan. Ko sai da na fito kawai sai na ga ba kowa.
Ai bai ki sani ba. Sai fa da na zo har na hau saman nan zan shiga kenan sai na juya ta tana ƙara.
Ɗaukan da na yi sai na ga ashe Husna ce ta ce da ni ba ta da lafiya. Kin ga ko ai ban ga ta zama ba. Dole in garzaya in koma. Kin ji dalilin da yasa kika fito biki ganni ba. Wai kuma wai dan taɓa da yarinyar nan kin san da na ji ashe lafiyar ta lau. Ta kawai dai so take ta ganni na da gida.
To ita ko me yasa ta yi haka?
A'a, kar ki ga laifinta. Ai ta gaya min hujjarta da yasa ta yi haka. Wai kwalliya ta yi, ta ga ta yi kyau. Ita kuma take ganin akwai asara a ce ta wani ban ga kwalliyar nan ba. Shi ne ta kira ni dan in zo in gani. Kin ji dalili, ta san in ba haka ta yi min ba, ba abin da zai da ni wurin ta a wannan lokacin. Amma kuma gaskiya ma da na ganta sai na ji daɗi kuma.
A lallai kam dole ta kira ka ka koma gida. Kai, amma ni fa zaman ku da Husna wallahi yana burge ni. Kuna ban sha'awa. Kuna son junanku matuƙa. Sai dai kuma abin da ya ɗaure min kai shine ban san dalilin da yasa kake son za ka ƙara aure ba.
To akwai dalilai muhimmai da suka sa nake so zan ƙara aure duk da cewa akwai ƙauna tsakanina da Husna. Kin ga dai muna zaune da ita lafiya, kuma gaskiyar magana a fahimtata mai mace biyu ya fi mai mace ɗaya daraja a gurin Allah tunda dai ibada ake yi. Kuma idan tafiya ta yi nisa muka daɗe ban ƙara aure ba za ta sakankance. Za ta ji abin da ciwo, za ta ji abin ba daɗi lokacin wataƙila ta gama miƙe ƙafa, amma tun lokacin da ƙuruciyarta idan na samo sa'arta suka zo suka ci gaba da tafiya tare, abin zai zo da sauƙi, duk za su tashi kai ɗaya. To gaskiya wannan shine saboda ina da burin yi gwara na yi tun da wuri. Bayan haka kuma ita kanta Jawahir ɗin akwai magana muhimmiya tsakanina da ita wanda sirri ne tsakanina da Allah. Allah ya san dalilin da ya sa nake so zan aure ta ɗin. Wanda wannan kuma tsakanina da Allah ne, shi ne masanin hakan. So ina ganin insha Allah hakan ba zai zamanto da matsala ba. Tunda ita kanta na gaya mata ban rasa komai a gurin matata ba. Ba wani abu da ta tauye ni da shi, a'a kawai dai fahimta ta ce ta addini da kuma lokaci da yayi na ƙaddarar auren ta sa zan ƙara. Saboda haka matuƙar ta je gidanta ta yi mata wani abun da ba shi da kyau to komai zai iya faruwa, na kuma sanar da ita haka ba dai na fata.
Haka ne. To, ni dai addu'an da zan maka shine ɗan uwa. Allah ya sa ka kwatanta adalci a tsakaninsu. Kuma Allah ya baka ikon riƙe amana.
To amin ya rabbal alamin.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin. Ina fata insha Allah kusanci na da Husna ba zai sa ita kuma in tauye haƙƙin ita kanta wadda zan aura ba bi iznillah, tunda abu ne na ibada. Kowa yana da iko, kowa yana da dama da za a ba shi haƙƙinsa daidai gwargwadon nasa insha Allah. Ina godiya baje-baje. Sai na zo a gaida mai gidan. Assalamu alaikum.
Zai a gaishe ta.
Insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Husna. Wannan aikin fa ni ya kamata na yi shi. Shi ne biki jira na dawo na yi ba kike da kanki.
Na bar ka ne ka huta, ni kuma sai na zo na yi aikin.
Bari ke son samu lada kawai.
La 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 la. Ni na isa? Na isa hana mijina samun lada? Don Allah ka yi shiru kada maƙota su ji mu.
To na yi shiru yaro da kara. Husna, ɗan zauna, ina so dama zan yi wata magana da ke kafin mu fita in ci abinci. Kin san yana da kyau a rayuwa mutum ya dinga yi wa kansa hisabi.
Tun kafin ranar sakamako ta zo, don mutum ya auna ya tantance ya ga me fi dacewa. Ina so zan miki wata tambaya don Allah. Daga lokacin da na aure ki zuwa yanzu, wani abu ne wanda kika san shi a matsayin hakki naki wanda kike da buƙatar sa a gurin mijinki kuma ba kya samun sa daga gare ni, wanda kuma tsananin ƙaunar da kike min ta sanya kika kasa fitowa ki gaya min shi? To ina so ki gaya min, ki karɓi 'yancinki, ni na baki damar haka.
Ai daga lokacin da muka yi aure zuwa yanzu, ba zan ce ga haƙƙina wanda ni ka tauye min ba. Saboda idan har ma na ce ka tauye min, to ban maka adalci ba.
Alhamdulillah. Na yi matuƙar farin ciki da jin wannan amsa, na kuma ji daɗi. Kuma kamar yadda kika ce babu wani hakkinki da na tauye ki, haka zalika ni ma duk abin da nake nema daga gare ki ina samun sa, kina kuma kyautata min. Amma duk da haka gashi kuma ina shirin yi miki laifi.
Laifi kuma? Kai yanzu akwai laifin da har kake tunanin kai za ka yi min?
To, alal haƙiƙa Husna, kin san ita rayuwa ƙaddara ce. Dukkanin abin da kaga ka yi dama can yana rubuce a cikin ƙaddararka, sai ya zo gare ka ko kuma sai ka aikata shi. Ba wani abu da na nema na rasa a gare ki. Amma duk da haka ina shirin zan yi aure.
Ka gan ka ko? Sabida na shaide ka shi yasa kake ƙoƙarin ka tsokane ni ta hanyar da ka san ba na so ko? Saboda ka san ba na son kishiya ko?
Husna, ba wasa nake ba. Sanin kanki ne baki taɓa kama ni da laifin ƙarya ba, ko bana fatan in soma daga yau. Ina so ki ji a ranki cewa auren Jawahir ƙaddara ce daga cikin ƙaddara ta rayuwa, wadda kuma wajibi ne ga kowane mumini ya yarda da ƙaddara mai kyau da kuma akasinta. Kuma bi'iznillah ko da daidai da ɗigo kimarki da ƙaunar da nake miki a cikin zuciyata ba za ta ragu ba. Face dai kawai lokaci ne nake ji cewa ya yi da hakan za ta yiwu saboda fahimtata ta addini. Kuma ina neman goyon bayanki da haɗin kanki. Kuma ina fata hakan ba zai zamo tashin hankali a zamantakewar rayuwata da ni da ke ba.
Ba zan hana ka aure ba my dear. Tunda sunna ce mai ƙarfi, kuma kana da daman auro uku bayana. Amma fa hakan ba zai hana ni yin kuka ba. Sabida halitta ce. Don Allah my dear ka min addu'a. Allah ya rage min abin da nake ji a zuciyata.
Insha Allah zan miki Husna. Ki yi haƙuri. Ko da za ki yi kuka ki yi kuka. Ba zan hana ki ba domin ki rage raɗaɗin abin da kike ji a zuciyarki. Amma ina mai tabbatar miki da cewa lokaci ne da Allah zai ƙara miki daraja a cikin darajar da kike da ita. Insha Allah.
Insha Allahu na yi alƙawari. Zan yi ƙoƙarin taya ka yin adalci a tsakaninka da kai da matarka.
Na gode sosai Husna. Allah ya miki albarka. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
To mu je mu ci abincin ku. Yawwa. To alhamdulillah. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa wannan nasara da aka samu, Allah ya tabbatar da wannan aure kuma cikin kwanciyar hankali da amincewa da goyon bayan ku duka. To ina fata Allah ya muku albarka. To bisa tsari dai tunda Allah ya sa wannan al'amari ya tabbata, a dama ƙa'ida idan mutum ya auri budurwa to yakan yi kwana 7 kafin kuma ya dawo wato Ɗakin ita uwar gida kenan. Idan bazawara ce kuma yakan yi kwana 3. Amma fa hakan ba yana nufin cewa wai ba za a dawo a ci gaba da wata mu'amala ta abubuwa ba. Kuma duba da cewa ma gidanmu ɗaya, kullum za a riƙa haɗuwa, abubuwa za a ci gaba da yi tare. Kwana ne dai kawai zai zamanto za a yi haka daga bisani kuma kafin abubuwa su daidaitu. To amma abin dai da nake tunanin na tsara, tunda ita budurwa ce kin ga dole zan kwana 7. So idan na dawo ina ganin rabon kwanan mu bar shi kwana bibbiyu. Ni dai wannan tunanina ne amma bisa amincewarku. Husna ke ce babba. Me kika gani dangane da wannan tsarin nawa? Kina ganin hakan yayi?
Na amince my dear, Ubangijin Allah ya ba mu zaman lafiya.
To amin ya Allah. Ke kuma Jawahir fa?
Insha Allahu ni ma za a same ni yadda ake so.
To alhamdulillah. So abin dai da zan ƙara shine a Jawahir ki iya ƙoƙarin ki, ki yi wa Husna biyayya dukkanin wani abu da kike so ki sani dangane da abin da zai kyautata rayuwata kuma da abin da bana so in kika bi ta za ki san haka. Na san insha Allahu za ki same ta mai kyautata miki. Ke kuma dai ba dai sai na ce komai ba. Na san wace ce Husna kuma ina da yaƙinin cewa ita Jawahir za ta yi biyayya a gare ki za kuma ta yi duk abin da kike tunani na kyautatawa. Matuƙar bai saɓa shari'a ba insha Allah.
To my dear, duk da dai na san halinka, kai mutum ne mai mutunci da kirki da kamala. Ba zan ƙara jaddada maka akan adalci tsakanina da 'yar uwata ba. Ga kuma amanarta na baka. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya baki ɗaya.
Allah sarki. To Allah ya datar da mu, Allah ya muku albarka. Na gode ƙwarai. Jawahir ina ganin ki ɗan jira ni a falo ko ga nan zuwa. Za mu yi magana da yayanki. Sai mu ƙarasa. Uwar gida da gida. Ina fatan dai ba ta matsala.
Ba matsala komai, ka tafi mana. Tana jiran ka kuma ka zauna kana kallo.
Yau kuma kora ta yi?
A'a, ni ba korarka nake ba, ka tafi. Ni na isa in kori mai gidana. Ka je sai da safe.
Suna
A'a, ba damuwa Allah, ka je sai da safe, ka kula min da kanka.
Shikenan. Na gode. Allah ya miki albarka.
Amin, Allah ya tashe mu.
To amin, Allah ya alheri. Assalamu alaikum. Sai da safe. Assalamu alaikum. Ciki neman guri kika ma kika zauna. To ai haƙuri fa na baki ke kaɗai kina ta zaune kina jira na.
Ba komai.
To mu tashi mu tafi ko?
Gaskiya ya ta burge ni. Dama akwai irin waɗannan matan har yanzu a duniya. Ban taɓa tsammanin irin wannan tarban daga gare ta ba.
Allah sarki. Gaskiya ita Husna ba daga nan ba. Na ji daɗi sosai.
Gaskiya na ji daɗin irin tarbar da ta min. Insha Allahu za ta same ni mai biyayya da kyautatawa a gare ta.
Alhamdulillah. Masha Allah. To Allah ya miki albarka. Gaskiya abin ya yi min daɗi. Ina da yaƙinin cewa dukkanin wata matsala ba za a same ta daga Husna ba. Kuma ke ma ba na tsammanin za ki zamo daga cikin fitinannu. Insha Allahu za a zauna lafiya.
Insha Allahu.
To ina ganin yanzu mu tashi mu je mu yi alwala mu fara yin nafila ko ba haka ba kafin kuma eh.
Gaskiya ni dai da alwalata. Sai dai kai ka je ka yi.
Ki ce ke a bulushenki kika zo kenan. To abin da za a yi, kajin nan ki fara diran musu tun da ɗuminsu, ki fata-fata da su saboda ni alwala ta akwai daɗewa, kar ki jira ni, kar ki ce sai na gama alwala na zo na abin nan. Fara da su mu tashi mu je.
Baby, kai fa in ka samu kankana fa ba sauƙi ka dinga sha kenan.
Ai kin san amfanin ta.
Bari in ɓare maka ayaban nan sai ka haɗa da shi.
Ai ita ma idan ke ganin nan gaba yaro kaɗai in za ka haifa. A'a to.
Ah, na kawo tana da yawa ne.
Good morning dear.
A'a wannan.
Ga mutumin fa.
Kin tashi lafiya?
Masha Allah. Mm,
Ya
Lafiya ƙalau amarya, kin tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Baby na.
A to. To bismillah. To godiya nake yi.
Bismillah.
To. Ya salam.
Barin bashi. Sannu baby. Sannu, sannu, sannu ka goge mishi. Ko in kawo maka ruwa?
Ɗauko. Magana zan yi.
Sannu.
Yawwa, na gode. Allah ya albarka.
Ba
Yawwa. Na gode.
Ko dai a ɗauko maka bowl.
Ba komai, ba komai. Ba ai shi sa ba a so ana cin abinci ana magana. Magana da zo yi kin ga ba kawai dai. Alhamdulillah. Kin ga ido na sai yaji yake.
Ai dole ƙwarewa ne.
Gaskiya ne. Ku ci mana, ku ci mana, ku ci, ku ci da Allah. Ni ma na samu nutsuwa.
Za ka iya ci.
To, to bari in ƙara.
Yaya ga ayaban ke ma ki ci. Bari in ɓare miki. Ke ma dai a baki zan baki na.
To, to. Ciki na kumbura ba. Allah albarka. Ina godiya sosai sosai. Allah ya muku albarka. Ah, to.
Ah, ango ka sha ƙanshi.
Sadiq. Tashi lafiya.
Lafiya ƙalau ya.
Ya abubuwa?
Alhamdulillah.
Kai masha Allah.
A yi mun afuwa fa lokacin bikinka ba na gari, ban samu halarta ba.
Kai kar ka damu, ai na san in dai lafiya kuma kana nan ai zaka zo. Ba dai an yi addu'a ba?
A an yi addu'a.
Ah, to ai shikenan ai.
To ai ni abin mamaki daga yin bikin kayan da ka canza kai shar da kai.
Kai ba na son shakiyanci, ai dama haka nake.
A'a, ai da kana duba madubi ba za ka faɗi haka ba. Jikinka ba kamar a taɓa jini ya fito.
Allah ya shirye ka baka canja kai dai ni dai Allah ka ƙyale ni, ka ga na daɗe ban zo office ba kuma ina da ayyuka da yawa. Ka je ka yi aikin ka, ni ma ina da uzuri.
Shi kenan, bari in ƙarasa ofis.
To na gode, Allah saka da alheri. Na gode.
Ya abokiyar zaman taki?
To, tana nan. Sai dai inna zaman ne dai sai a hankali. Domin ta soma yi min zirai da katsalandan a cikin al'amurana.
Kaman yaya fa?
Na so zaman lafiya da ita inna. Na so mu haɗu mu faranta wa mijinmu rai. Amma abubuwan da take yana mun ƙuna. Na kasa yin komai saboda na ga wasu abubuwa suna shirin faruwa a gidan nan.
To ko ai ba zai yiwu ba, dan ba za mu zuba mata ido tana yin abin da ta ga dama ba. Akwai mafita. Dan idan aka barta tana faranta masa rai a ranar girkinki da ranar girkinta, zai zama kullum tana cikin ransa, sannan a hankali sai ta mamaye zuciyarsa. Dan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisinsa, an gina zuciya a bisa son wanda take yake kyautata mata da kuma ƙin wanda yake munana mata. Don haka gaskiya ba zan bari ba. Bari ki gani.
Za a ce ranar da muka kwana tare ranar kuma wata za ta yi girki. Ya kamata a ce ni zan tashi in maka girki da duk abin da kake so.
Kar ki damu. Shi wannan tsarin ana samar da shi ne saboda a samar da daidaito da fahimtar juna tsakanin ma'aurata. Amma idan bai ba sai a canja. Wai ma'anarsa shine ke yau ana tare da ke sai ki huta, ita kuma ƴar uwarki sai ta yi girki, kin ga kin huta da shiga kicin ki ƙauri ki wasu abubuwa makamantan wannan. Ba dole ba ne. Tsari ne na gwadawa tunda wannan ai shine satin farko. Idan har kin ga wannan ɗin bai ba ita ma ra'ayinta ya haka sai a canja ko a bata dama ta yi girkin ta a ranar take da kwana.
Ai gaskiya za ta iya yin abincin da ba zai gamsar da mijina ba. Ni na fi ganewa ni in tashi da safe in shiga in girka maka duk abin da kake so.
Ai ba matsala ba ne. Yanzu in ta zo sai a gane sai a sake tsarin daga yau insha Allah. Sai a ɗauko tsarin da shi ne kuma ya fi dacewa.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa.
Sannun ku da hutawa.
Yawwa. Kin kawo abinci biki iso ba gashi kin bani kuma kin san yunwa nake ji.
To shikenan, ai na ga yayata tana zaune shi yasa ma ban buɗe maka ba.
To masha Allah. To bismillahir rahmanir rahim. Bismillah ko bismillahir rahmanir rahim. Masha Allah.
Yaya? Gishiri ne ko magi?
Wani abu ne?
Anya diya? Gishiri normal kuwa?
Ba komai.
Magi fa? Komai ya ji yadda kake so? Gishiri.
A'a, kai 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 kai.
Ko dai abincin ba daɗi ne?
Ke me kika saka mishi ne?
Kamar yaya? Me za a sa mishi wa abinci?
Kakki tunanin komai. Wannan girkin ai na musamman ne sosai. Mamaki ne ya kama ni yadda na same shi.
To ka ci mana.
To, san dai bisa ƙa'ida ni na fi saba idan na fara cin abinci in fara ɗan abin ga. Kar ki damu fa. Ba matsala, ba matsala. Ai shi ne girkin ki na farko a gidan. Ai kin yi ƙoƙari sosai, yayi yadda ya kamata.
To ya ake ciki?
Har yanzu dai inna abin bata sauya zani ba. Don wallahi wannan shawarar da kika bani da shi na yi amfani. Haka na cika hannuna da gishiri na zuba a cikin abincin matar nan. Amma har yanzu ko alama bai nuna ba. Ke inna da yana cin abincin fa ko nunawa bai yi ba, ƙirmusisi har da wani nishaɗi ma na ga yana yi.
Kuma kin tabbata yanda na ce miki haka kika yi?
Yadda kika ce in yi haka na yi, na cika hannuna, na damƙi gishirin, na zuba. Kowa in ya taɓa abincin nan ko a harshe ba zai iya haɗiyewa ba. Amma shi mutumin nan haka ya haɗiye makiri.
Tabbas sai mun yi abin da ba ma so. Don a bisa dukkan alamu ita ma ba haka ta bar shi ba.
Me kike nufi inna? Hakan dai normal ko?
Ni na san abin da zan yi.
Shi kenan.
Amma wallahi kin bani mamaki. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ki ba. A ce ɗan kunnen da aka siyo min ina so in sa ɗan kunne in nemi shi sama ko ƙasa in rasa, ashe wai kin shigo ɗaki na kin ɗauki ɗan kunne. Idan ba ke ba wa zai shigo min ɗaki ya ɗauki ɗan kunne? Na ga daga ni sai ke ne a cikin gidan nan.
Kai, amma gaskiya baki da kunya. Yanzu ke baki ji kunyar idona ba, ki kalli tsabar idona ki ce na ɗauka miki ɗan kunne?
Au, ke baki ji kunyar shigo min ɗaki ki ɗauka min ɗan kunne ba? Har kina da bakin ce min ban da kunya? Idan ba ke ba waye zai zo ya ɗauki ɗan kunnen nan? Gashi nan kuma na zo na gan shi akan miranki. Kina so ki ce min kuma ba ke kika ɗauka ba kenan?
Sai kuma aka ce kamfanin da zai yi ɗan kunnen na ke kaɗai ya yi? Ko kuma mijin a gidan nan na ke kaɗai ne ba na mu biyu ba? Da tsabar ke fitsararriya ce?
Ƙarya na miki? Ba gashi nan ba? Ƙarya na miki ne? Ko sharri na miki? Gashi nan a hannuna ai na ɗauko ko?
Assalamu alaikum.
Irin ɗan kunne na da sak da na sa aka siyo.
Ya haka? Na zata hira arziki kuke kuma sai na ga fuska da jisgule. Me ya faru?
Wai yanzu wannan fetsararriyar yarinya ce za ta kalle ni ta ce na sata mata ɗan kunne? Saboda ba ta da kunya, ba ta da tarbiyya?
Subhanallah. Me ya kawo wannan magana kuma? Ke Jawahir, menene ke faruwa?
Ba fa sharri na mata ba. Ga ɗan kunnen nan dai a hannuna. Akan miranta fa na gani. Tun safe nake neman ɗan kunnen nan ina so in sa. Ashe ta shigo ɗakina ta ɗauka min ɗan kunne. Na ga mu biyu ne dai a gidan. Zan mata sharri ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gidana? Dakata da Allah. Wannan wani irin tsari ne? Ɗan kunne kika buƙaci in sai miki. Da haka ba ke kaɗai ce matata ba. Ba ke kaɗai kuma na siyo ba. Yanda na sai miki na sai mata. Saboda ɗan kunnen nan ba tuwo ba ne. Ba yunwa kike ji ba bare ki ce da ni kina da buƙatar abinci ko babu abinci ko wani abu makamancin wannan in kawo miki. Abu ne na buƙata. Ba wani namiji mai hankali da adalci da wata matarsa za ta buƙaci wani abu kawai ita kaɗai sai ya ɗauka ya je ya bata bayan ɗaya tana da haƙƙi. Don haka yanda na baki na bata. Na tabbata yanzu idan kika bi ɗakin ki zaki je ki tarar da naki, amma wannan nata ne ba naki ba. Ki kika san inda kika je kika ajiye shi. Jawahir,
Ni fa ban ga ɗan kunnen da ka siyo min kuma ka san dai ba zan wa matarka sharri.
kar ki fara mani haka. Me ya faru haka? Lafiya lau? Ki zo da wannan tsarin kuma me haka? A gidana ki ƙara matata sata? To ba na son wannan ɗabi'ar, gaskiya ban ji daɗin ta ba. Kuma na tabbata ke ce kika ajiye ɗan kunnenki inda baki san ina kika ajiye shi ba. Saboda haka mu je ɗakin ki ki duba ki ga naki ki tabbatar. Amma wannan na tabbatar nata ne saboda guda biyu na siya. Na sai miki na sai mata. Wannan shine adalci kuma haka ya kamata a yi. Ɗauki ɗan kunnen nan mu tafi da ke ɗakin ki mu duba, na tabbata za ki ga naki yanzu. Ɗauki mu je. Mu je. Mu je. Assalamu alaikum. Husna, ban yi zaton cewa za mu ci gaba da rayuwa da ke a irin wannan yanayi na ƙunci da damuwa ba. Kuma a zatona ko me ke damun ki idan na zo gare ki za ki cire shi kuma dukkanin damuwarki za ta ɗauke. To amma sai ga shi ina wuri damuwa ba ta ƙare ba. Idan kin san akwai wani abu a cikin zuciyarki, kar ki ɓoye min. Wannan shirin naki na dafa min zuciyata, zan iya samun matsala. Ki gaya min idan akwai abin da laifina ne ko kuskure na ne sai a gyara. Burina na ga kin dawwama cikin farin ciki. Wannan shine alƙawarin da na ɗauka miki. Dan Allah ki gaya min abin da yake damun ki.
Abin da ya faru ɗazu ne yake ƙona min rai, yake sa zuciyata take tafarfasa. Ko abinci na sa a gaba ma na kasa ci saboda yadda zuciyata take min zafi.
Haba Husna, me ya hana ki ci abinci? Na ga gidan nan dai akwai kayan abinci kala-kala. Idan ma da aka dafa ne bai miki ba sai ki canja wani. Na ga muna da taliya, muna da kuskus, muna da makaroni. Ko ba haka ba? Ga shinkafa, ga wake. Idan gudun ƙurna zaki duk zaki yin abinki. Idan alkubus zaki zaki iya yi. Ko ba haka ba? In tubani kike son yi duk akwai kayan sarrafa suke abun nan. Duk wani abu na al'ada da sauransu duk zaki iya ki burabusko, ki dambu, duk abin da yake so duk muna da komai. Ga kaji, ga kifi, ga abu. Haba haba Husna. Kuma sai ya zamto kuma a zauna ba a ci abinci ba. Ai ni yanzu wannan abin da kika shi yafi komai ma tayar min da hankali. Kina gidana ki kasa cin abinci, idan kuma wani abu ya faru da ke me wa gari ya waya kenan.
Har ni za ta ce wa ɓarauniya? Har ni za ta duba ta ce na satan mata ɗan kunne? Kamar ni?
Abba fere tambaye dan Allah ki bar maganar nan tunda ta riga ta wuce. Ni yanzu babban matsala ta da ke da baki ci abinci ba.
Ki tashi ki dafa abincin da kike son ki ci. In an yi abinci bai miki ba, dafa kanki dan Allah.
Ni fa gaskiya in ba kazar wajen Tanimu gashi zan ci ba, ba abin da zai iya shiga cikina yanzu.
Na kuma gano ki ƙwalamammiya. Dama ƙwalama ce a ranki, ba abincin ne ba za ki iya ci ba. To wannan mai sauƙi ne. In dai kaza ce kuma ga ni da raina da kuɗi a aljihuna, bari a je a karɓo ta. Ba shi kenan ba dai? Bari in je in danƙumo miki ita. A danƙumo miki kaza a gun Tanimu gashi. Ba dai shi kenan ba? Ba zan bari ki kwana da yunwa ba. Ina zuwa.
Shi yasa nake ƙara son ka. Kai.
Assalamu alaikum.
Abin ba magana. Kai? Ke?
Yi soyayya har da Kamar ya?
Ya haka? Wa ya siyo miki kaza?
Oh. Muna da wanda zai siyo mana kaza ne a gidan nan bayan mijinmu? Ko akwai wanda kika ajiye da zai siyo mana kaza in ba shi ba? Wanda ya siyo miki kaza ni ma shi ya siyo min.
Wannan wani irin bala'i ne? Yanzu a gidan nan ban isa in ce ga abin da nake so ba, ke ma sai kin ce a siyo miki? Ina laifin tun da ni na zaɓi kaza ko kifi ma sai ki zaɓa, amma duk abin da na ce a gidan nan sai kin ce a kawo miki irin shi?
Tun daga mage ba? Ai bai isa ba, dole duk abin da aka kawo miki a gidan nan sai an kawo miki. Kamar yadda ni ma idan aka kawo miki ma ake kawo miki shi. Ba yanda zaki hakan nan zaki hawa.
To wallahi in gaya miki baki isa ba. Dole ne a sake sabon zama a gidan nan. Dole ne a zo a zaɓa ko ni ko ke a zaɓi zaman da za a yi a cikin gidan nan.
Ai ke ma kin san mijin mu adali ne, dole idan ya miki abu zai min, kuma idan ya min zai miki, bai isa kuma ki hana wannan ba.
A'a, wai me yake faruwa ne dan Allah dan Annabi a cikin gidan nan ne? Wannan wani irin kuma sabon al'amari ne gemu aka faɗa.
Haba diya, ya za a yi ka siyo min kaza ita ma ka siyo mata, maimakon ko kan kifi ka siyo mata?
Ta ya zan siyo miki kaza sai mata kan kifi? Wannan ai ba adalci ba ne. Wannan wani irin tunani ne haka? Kaza ce fa, ba abinci ba. Abu ne na marmari kika buƙata, dan me ba zan siyo mata ba ita ma? Haka tsarin yake. Kuma shikenan haka sai zama tashin hankali. Kowa ba zai zama sa inda yake ba. Na lura dai idan ku kuna ce ɗin nan guri guda gaba ɗaya ni ta min da hankali kuke yi. Gaskiya ba na so.
Ka shirya in baka ce mun ko ba komai zan iya zuwa ni.
Wallahi baki isa nan gaba abin da zan ci ki dinga ci a gidan nan ba.
Husna. Da a'a wai kai baka
Wallahi bai isa ba an kawo miki abu ki
Eh, lallai ma, lallai wuyanki ya isa ya ke.
ke Husna, ba magana
Ka kula da abu. Ka bar in koya masa na ga alamar so take ta zubar da girman ta da mutunci ta yi kukan.
ki je ɗaki.
Saboda tsabar rainin hankali, ni in ce ina sa abu a kawo miki ne an kawo miki dinga baƙin kishin jaraba.
Kai, haka abin yake? Ina zaman zama na? Gaskiya akwai matsala fa. Wannan ta fara kuka, wurin fara gama da kuma kawai.
Sadiq, shigo shigo.
Tun ɗazu na shigo. Lafiya kuwa? Yanayinka na ga ka ga idonka fa kamar wanda bai sami isasshen bacci ba.
Kai dai bar kawai.
To me ya zafi haka?
Magana ta gaskiya, baccin nan ba samu ake sosai ba. Wato Sadiq, alal haƙiƙa ina cikin tsananin buƙata ta addu'a musamman daga gare ka. Saboda ba zan ɓoye maka ba, babban tashin hankali na yanzu da barazanata da damuwata a rayuwata bai wuce maganar matana ba. Gaba ɗaya lamarin ya sa ni fa gaskiya fa sun ma fara fice min daga raina.
Subhanallah. Haba Ahmad, ya irin waɗannan kalmomi daga bakinka bayan ka san su wane ne mata. Ka fa san aure ibada ne. Haba.
Mai ɗaki fa shi san inda yake masa yoyo. Abin ban san haka yake ba. Na fara fuskantar barazana gaskiya, ina karɓar gashi.
Haka ne, amma kaga wannan maganar mu ɗan aje ta tukunna, yanzu haka yallaɓai ne turo ni in kira ka.
Yallaɓai. To Allah ya sa dai lafiya.
To amin. To ba mu ƙarasa ko?
Baby na, don Allah ka faɗa min me ke damunka. Ba na son in ganka cikin damuwa ko kaɗan. Don Allah faɗa min me ya faru. Ina maka magana ka yi shiru. So kake ka ga hawayena yana zuba ne?
Assalamu alaikum. Baby, lafiya ka zauna ka yi tagumi?
To fa, ikon Allah. Hey, lallai. Wai dan munafurci da kini bibi ranar girki na da mijina, ba za ki bar mu yi sirri da shi ba? Sai kin zo kin tsaya ki ce za ki ji, dalla tashi ki bar nan wajen.
Ai ko baki saba wallahi. Na ga dai falon mijina ne. Yadda kike da takamar zaki iya shigowa, ni ma haka nake da shi.
Dan Allah dan Annabi ku bari. Wai ba dama ku zo na guri ɗaya sai bala'i da masifa ya taso. Ku bani na ji da abin da yake damuna mana. Wannan wani irin tsari ne. Ni na san me nake ji, kuma kun zo kun sa na ga kuna ce ma ina fa gargaɗa ku fa, kar fa ku kai ni fa tura ta kai bango fa. Za fa a samu matsala da ni, magana ta gaskiya.
Wallahi da ya ka faɗa yarinyar nan, in dai bata daina haɗa kanta da ni ba sai na yi ƙasa-ƙasa da ita a gidan nan.
Au Allah, to bismillah. Ai wallahi baki isa ba.
Oke, tunanin ki ba za ki daku ba ne?
Me duka na wallahi sai dai ruwan sama, amma dai ke baki isa ki dake ni ba. Ki bar gani na haka wallahi sai in ya galgala ki a cikin gidan nan.
Oke, a tunanin ki ba za ki daku ba ne?
Ai ko inda kike gani na ɗin nan.
Kunga, kunga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Diya, me ya faru? Me ya faru?
Me ya same ka sauri ne?
A da na yi tsammanin zan iya riƙe mata biyu har na yi adalci a tsakaninsu. Amma yanzu na gane cewa na yi kuskure kuma na yi gaggawa. Alal haƙiƙa ba zan iya ba. Hasali ma dai ni yanzu gaba ɗaya abin ya fita daga raina. Tunanin da ya fara zuwa min yanzu shine yanda zan rabu da ku salin alin tun kafin tafiya ta yi nisa. Ku samu wanda zai riƙe ku da zai iya kyautata muku rayuwarku. Amma ni ba na jin hakan za ta iya yiwuwa a gare ni.
Dan Allah, baby kar ka furta, kai haƙuri dan Allah.
Ku fahimci maganata. Ba na so na zamo daga cikin mayaudara. Shi sa na ga gwara in fito in gaya muku gaskiyar magana dangane da matsayina a yanzu a kanku.
My dear, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mana abin da muka zarce gona da iri.
Ina mai tabbatar maka daga lokacin da ka ambata rabuwa da ni, to na yi sallama da numfashina.
To ni yanzu ya kuke so na yi? Kowaccen ku na aure ta ne bisa soyayya da ƙauna. Kuma ina da burin na ga na kyautata muku tun daga duniya har lahira. Kuma ga halin da na samu kaina a ciki. Ku iya ganewa, na fahimci cewar kamar ina da raunin da ba zan iya jan ragamar rayuwarku ba. Allah subhanahu wata'ala ne ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. A cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya faɗa. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku tseratar da kanku da iyalanku daga shiga wutar jahannama. To idan har a zamantakewar ku da ni ba za ku samu aljanna ba, ba zan iya tseratar da ku daga shiga wuta ba, ai rayuwata da ni da ku ba ta yi amfani ba, ba ta da fa'ida. Ai gwara ba ma tare.
Dakata. Yau zan fasa sirrin da muke ɓoye maka. Yau za mu bayyana shi a sarari domin ka gaskata gaskiya a tsakaninmu. Duk wannan abubuwan da kaga suna faruwa tsakanina da Husna, wallahi shiri ne. Dama mun yi haka ne don mu tabbatar wa da kanmu cewa kai mai adalci ne. Akwai wata rana da mahaifiyar ta zo gidan nan, na ji tana magana akan ta dage kar ta bari na ƙwace mata miji. To bayan ta tafi, sai na je na samu yaya Husna. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanki da hutawa. A gaskiya dai na miki laifi. Domin ɗazu na fito zan zo ɗakin ki, sai na tsinci kuna tattaunawa da mahaifiyarki. Na ji komai da kuke tattaunawa, amma ina so ki sani, ban zo gidan nan da niyyar raba ki da mijinki ba. Domin kuwa kafin ma ya aure ni sai da ya jaddada min irin soyayyar da yake miki. Sannan ya kafa min sharaɗa a kanki. Muddin ban girmama ki ba, zai iya rabuwa da ni domin ki. Duk wannan abubuwan da kika ga ina yi, ina yi ne domin ni ma na samu damar kafa soyayyata. Ina so na samu matsayi da gurbi ko yaya a cikin zuciyar Ahmad. Ko da kuwa a ce a cikin kaso naki 10 in samu kaso 3. Saboda ni ma bana so in tashi a tutar babu. Amma na tabbata Ahmad har yanzu ban ɗauki kaso 3 ba. Don haka ki yafe min. Ba zan so na haifar muku da matsala da zargi a tsakaninku ba.
Na ji daɗin kalamanki, Jawahir. Tabbas a da zuciyata ta soma shakku a kanki. Sannan shaiɗan ya samu damar wasa da imanina. Ya ɗarsa min zargi a kanki. Wannan bayanin da kika min ya sanyaya min jiki da ruhina gaba ɗaya. Ki yafe min. Insha Allahu zamanmu sai ya zama abin sha'awa kamar yadda muka yi alƙawari. Sannan za mu kasance cikin faranta mai gidanmu rai. Tabbas na san mijinmu adalin namiji ne kuma gwarzon namiji. Jarumi mai tsantseni da riƙo da addini.
Alhamdulillah, na gode sosai. Amma duk da haka, ina so mu ƙara haɗa kai mu yi wani abu. Me zai hana mu aiwatar da wani ƙaramin shiri wanda za mu ƙara auna shi mijin namu domin mu tantance wani irin adalci zai iya yi a tsakaninmu. Ma'ana kuwa mu yi masa awo domin mu tabbatarwa da kanmu irin mijin da muke aure. Duk da dai na san zai yi wahala ya kasa tsallake wannan jarabawa domin shi adali ne. Kar fa ki tsorata kuma kar ki damu. Ni na san ba za a samu wata matsala ba akan haka. Kawai ki dai ki bani haɗin kai.
Mm fa Jawahir, kar fa ƙilu ta ja bau.
Insha Allahu ba komai. Ya kamata ai su kansu mazan mu dinga auna su. Ko ya kika gani? To yanzu dai ka ji daɗi ko? Sai mu kwantar da hankali.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma ba don komai muka yi maka hakan ba sai don mu yi maka awo. Sannan mu tabbatarwa da kanmu kai adali ne. Sai kuma gashi ta tabbata kai adalin namiji ne na ƙwarai.
Gaskiya na ji daɗin jin haka daga gare ku. Sosai. Amma dai duk da haka dai abin da ake gudu ɗin dai da alama sai ya faru. Magana ta gaskiya, a sakamakon wannan ɗan matsalolin da nake samu, na samu damuwa a gurin aikina. Shi ne ma abin da ya sa kuka ganni a cikin wannan halin. An kore ni daga gurin aiki. Saboda haka yanzu account ɗina ya yi low. Ba zan iya riƙe mata ringis har guda biyu kamar ku ba kyawawa waɗanda suke da buƙatu masu yawa.
Da haka gaskiyar magana dole sai dai mu yi haƙuri. Ina son ku amma haka zan haƙura in bar ku.
Dakata, kar ka ce na katse ka. Na yi haka ne saboda kar ka furta kalmar da za mu yi nadamar ta daga baya. Damar da nake jira yau ta zo, ta yadda ni ma zan samu dalilin sanya ka farin ciki. Ina so na sanar da kai, amma kasancewar girki na bai zagayo ba shi yasa ban gaya maka ba. Shekaran jiya, 'yan uwana sun kawo min gado na na mahaifina da ya mutu ya bari. Saboda haka, yanzu akwai kadarori da takardu a wajena. Dukiya ce mai tarin yawa. Ahmad, zan ɗauko su yanzu na danƙa su a hannunka. Na bar maka su malak malak.
A'a Jawahir, kar ki yi haka. Kuɗinki ai naki ne. Bai kamata ki ɓarnatar da su a banza ba.
Haba Ahmad, ban tsammaci son wannan kalaman daga gare ka ba. Na ɗauka ni da abin da na mallaka don naka ne. Me yasa kake so ka nuna akwai bambanci tsakanina da kai? Kada ka ce a'a, don Allah. Na san ka san babu kyau mai da hannun kyauta baya. Duk abin da ya faru kuskure ne. Mu manta baya, komai yin Allah ne.
Mun yi wannan maganar tun kafin mu zo gare ka, sai da na faɗa mata cewa ba za ka yadda ba. Amma ta ce min tana da hujjan da za ta ɗaure ka da ita. Kuma ni daga baya sai na ga ai hakan ba komai ba ne. Domin ka ba mijinka komai naka ai baka faɗi ba. Tunda shi ya yarda ya karɓo ka daga gaban iyayenka, ya ci gaba da maka hidima har tsufa har mutuwa da kuɗinsa da gaɓɓan jikinsa. Shi wa zai biya shi in ban da Allah?
Allah kai ne sarkin sammai da ƙasai. Allah kai ne mafifici mai iko da nufi na aiwatar da komai wanda baka kuskure. Allah ka fi mu sanin dalilinka na aiwatar da haka. Ubangiji muna godiya. Allah muna godiya da ni'imarka da ka kyautata gare mu. Allah alhamdulillah. Na gode muku. Allah ya saka muku da alheri. Ya bani ikon yin adalci a tsakaninku. Dama fa bari in gaya muku. Da fa na ce zan rabu da ku fa. Ni ma fa dama awo nake fa ba wai da gaske nake ba fa. Wa zai rabu da waɗannan? Eh? To alhamdulillah. Kai awo.
Yare ka koma Balarabe fa.
Ba dole ba wato ainihin na riƙa feso kalmomin larabci. Na samu nutsuwa, na samu tumanina. A'a kai.
To da Allah ka yi hankali.
To ina rashin lafiya yake yanzu kuma?
A'a yana watsa ke kuma dama ai ku ne. Kuma gashi kun warwarar da ni.
To daga yau dai ba za ka ƙara rashin lafiya ba insha Allah.
A'a insha Allah gaggau har ma na fara jin kuzari yanzu da na zabura in na miƙe.
Don Allah ina za ki kai ni?
Gidan uwarki za mu je.
Don Allah ki taimake ni. Kar ki cutar da ni.
Ba cutar da ke zan yi ba, kashe zan yi.
Ke?
Tun da ka yi niyyar hana ni, to bari in fara ta kanka. In ya so sai ka san da gaske nake yi.
Wallahi baki isa ba. Matawar za ki kashe Hamza. Wallahi sai dai ki fara kashe ni.
Na gama soyayya da kai, shi yasa zan kashe ku gaba ɗaya.
Biki sab gafara.
MJD Global Concept Limited ya tanadar wa manoma sabon injin ban ruwa wato water pump kenan. Sabo mai inganci da nagarta wanda yake amfani da hasken rana sola kamar yadda kuke gani yana zuba ba ƙaƙƙautawa. Matuƙar akwai haske a gari to kana da ruwa a gonarka. Maza a hanzarta a nemi mu a wannan lambar waya da muka ɗora domin samun wannan sabon inji kuma ingantacce wanda zai taimaka wa nomanmu na rani har ma da na lokacin damina. MJD Global Concept a shirye muke domin mu kawo muku dukkanin kaya ingantattu na aikin noma a kowane lokaci kuma a kowane yanayi da ake ciki. Wannan inji baka da buƙatar neman wasu abubuwa da suka shafi mai ko ko diesel ko ko gas. Idan har da akwai haske a gari komai ƙanƙantarsa to tabbas za ka samu ruwa a gonarka. Injin baya cin guri kuma yana da inganci yana kuma da ƙarfi ba kuma ya ƙaƙƙautawa kamar yadda kuke gani yana zubar da ruwa mai matuƙar yawa a ƙanƙanin lokaci. MJD Global Concept Limited.
Mu je ko?
A'a yayi, zan je ne kaɗai.
Kamar ya, me yasa?
Yayi, kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka.
Kar ki damu, in dai dan wannan ne mun riga mun daidaita da ita.
Baiwar Allah, lafiya na ganki a nan, ko akwai inda kike nema ne?
Babu inda nake nema.
Ok, to kina tambayar wani wuri ne?
Ina ɗan tsammanin wani abu.
Ok, good. To kamar me kenan wanda kin san koda da hali zan iya ɗan ba da tawa gudunmuwa ko?
Me yasa kake so dole sai ka zo?
Kin san an ce labarin zuciya a tambayi fuska.
Kai, oh boy, me yake damun ka ne? Ashe da ma ka dawo? Ka tsaya me kake a nan? Da Allah wuce ciki. Ka je ka abin da ya kamata. Ka abin da yake gaban ka kuma ka zo ka tsaya kana ta wasu abubuwa daban. Ba na son irin wannan shashancin. Wani tsari ne wannan? A ranki da dai afuwa. Ki kin san halin yaran nan ne. Su ba su tafasa ba suke nema su ƙone. Ko ba haka ba? Alasa dai ba matsala ba ce ko?
Babu matsala.
To inda wani ba abu dai da ake da buƙata. Mun musanya lamba waya da Allah.
Ai ni ba ni da.
A'a. To ko za a iya ɗan kwatanta min gidan?
A nan unguwar nake. Ina ɗaya daga cikin waɗannan gidajen na unguwar nan.
Wai rukunin gidajen nan? A nan kika yi sauka?
Nan bayan layi.
Lamba nawa?
Lamba 7.
Na gode. To zan zagayo insha Allah.
To ina zuba idonka.
Eh to na gode. Ina son.
Salamu alaikum. Salamu alaikum masu gida.
Ah, Umma.
Ina ciki kenan.
Sannu da zuwa Umma, yau ke ce a gidan namu?
To ga na ai Yawwa.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa Umma. Ki shigo Umma iso.
A'a tsaya. Kuna da wuta ne?
Wallahi ba mu da wuta, ɗazun nan aka ɗauke.
A shimfiɗa min tabarma a nan in sha iska mana.
To Umma, sannu da zuwa.
Wa wa ƴar albarka.
Sannu da zuwa Umma. Zauna Umma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sannu da zuwa Umma, ina yini? Ina gaji.
Lafiya ƙalau. Kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu.
Lafiya ƙalau Umma. Sannu.
Kwana biyu shiru shiru na ce bari dai in leƙo ku in zo in ga.
Ayya.
Ya kuke gida dai lafiya ko?
Lafiya ƙalau Umma.
Wallahi kin san in kana da ɗa mai kafiya to dole kai tunanin wace irin rayuwa yake ciki. Musamman ma ke kina nan a raina da ke nike kwana da ke nike tashi. Shi yasa na ce to bari in yi ƙoƙari in zo in gaya kuke.
Ayya Umma, lafiya ƙalau wallahi.
To ba dai matsala ko?
Ba komai Umma.
Inda wani abu ki gaya min.
Wallahi ba komai Umma, lafiya ƙalau.
Saboda na san Musa mutum ne mai kafiya, sai dai ki ta haƙuri da shi. Kuma kin ga yanayin rayuwa aure yanzu inda take gaba ɗayanta ita ta haƙuri ce. Saboda haka sai ki ci gaba da kyautata mai da kike yi daga inda kika tsaya. Saboda kin ga an ce mace aljanna mijinta yana ƙarƙashin ƙafarta.
Ni fa ban gane ba. Tun ɗazu sai loman abincin nan kake, yanzu aƙalla da farawar ka zuwa yanzu kayi loma ya kai 30. Amma ban ji ka ce min abincin nan yayi daɗi ko ya ɗanɗanon shi yake ba.
To tunda dai na shiga, me ruwanki? Sai na ce daɗi ko bai daɗi ba? Wannan irin tsari ne sai na kuma ƙware? Ke dai bakin yi ba, kuma gashi ana ci.
To, miƙo ma ruwa.
Bani. Alhamdulillahi masha Allah. Na samu ƙoshi.
To, yanzu.
To, bari zo fita.
A'a, ina za ka? Ina za ka? Ai tafiya bai ganka ba. Ina za ka? Ka ci abinci, ka yi hani'an, ka ci daddaɗin girki, ka zo ka sha ruwa, ka tsotse ledan ka jefo min. Yanzu ina za ka? Ai magana ce ta kawo ihsanin girki.
A fara da man zan ba da kuɗin cefane?
A'a. Ban gane fara da mai ba, shi fara da man girka kansa zai yi? Ai ba zai sarrafa kansa ba, baka ɗan ji ɗanɗanon gishiri gishiri da magi magi ba. Ga yaji ga mai.
Na gare shinkafa ta ce. Mai nawa ne. Ruwan da kika dafa shinkafar nan nawa ne, gas nawa ne, abin da aka ɗora abinci aka dafa nawa ne. Saura da me in akwai abin da kika saka ya wuce barkono?
Kar ka min haka. Shi tukunyar nawa ne? Ai nawa ne. Ai ba naka ba ne. Abinci.
Nawa na biya kafin a sayi tukwanen?
A'a, to amma dai ko ka bayar dai, ai dai abin da aka riga aka bayar ya zama mallakin mutum, mallakin sa ne, ai ba a masa gori kuma a kansa.
To ba zan bayar ba, ba zai yiwu in bayar da kuɗin barkono ba. Haka kurin.
Wallahi yanzu rayuwa yayi tsada. Barkonan nan yanzu da naje na siya mudu ɗaya ₦2,000 take.
To
Mudu ɗaya 2,000.
me ruwana da mudu 2,000? Mudun kika zazzage min na ci? Abin da kika bani da kwata-kwata bai kai kwatan cokali ba yajin, kuma shi kenan sai in biya kuɗin mudu shi na ci?
Wannan kai ne kuma baka ga dama ba ai. Ni dai na san mudun nan na siyo na zo na daka, kuma ga gishiri, har gishiri sai da na siya. Kai baka ji bakin ka ya dan baka wani dalmi dalmi ba a cikin shinkafa?
Ni na saki? Ni abin magana nake magana abincin da zan ci da rana, kuma gashi nan kika dan barbada min dan wani firfir ni da wani cin yaji nake ba, kuma shi kenan sai in ba da kuɗin cefa ne?
Ya saka min haka dan Allah dan Annabi, cewa kai fa in aro wannan kuɗin fa. Aro fa. Kuɗin mutane ka sa na je na aro maka girki, yanzu ka zo duka gama wasule ni.
Kin ga Sahura, bisa adalci abin da zan iya taimakon ki da shi zan iya baki ₦100.
100 kuma. Subhanallah. Yanzu dan Allah dan Annabi ka yi min adalci in je in ciyo bashin mutane, yanzu ka ɗauki ₦100 kana bani? Haba dan girman Allah, haba, haba dan Allah, Alhaji Isuhuddin, haba.
Ke me wani Isuddin? Ba wani Isuddin a sunaye kin ji? Yusufa sunana kan ƙara jikin kiran da isuwan nan. In kika ƙara ga min isuwan nan zaki samu matsala da ni.
A wannan na ga sunan da ake kiran ka kenan a ƙauye, dan Allah dan Annabi ai ka daina.
Ya ishe ki haka.
To, yanzu dai ka 2,000 mutane.
A ki raina 100? Sai mai da bata da juna ina da buƙatar ta ni. Na sa abin da za ta sai min. Ba dole ba ne.
A'a, kawo.
Kina mata yanga?
Ba yanga nake ba, wai irin ina ƙara nazartar al'amarin.
Kaga ina buƙatar abin nan ko ba ki banni ta koma mana inda ta fito.
A'a, to ka kawo, a'a kawo dai, a'a kawo.
An sake mata aljihu.
Ka kawo mana ne, kai ka cika mugun wasa wallahi. Kawo.
Ki haƙura kawai buji kenan.
A'a, kar ka yi haka ba, to kawo. Ai da babu gara ba daɗi, kawo.
Kina nuna abin nan.
Daina maidawa bai da kyau.
Ga 50.
A'a. Ya kuma za ka min haka? Ya za ka yi min haka? Wannan wani irin abu ne wannan? Yanzu ɗarin ma da ka fito da shi sai ka raba ka bani 50? Haba, shi fa kar ka manta fa mai da hannun kyauta baya bai da kyau. Ka riga kai niyan alkhairi, kawo.
Abin nan kina abin nan kina abin nan mai da kayan na da juna ne.
Eh. To kuma wannan a'a kuma ka ce 100 kuma ka bada 50?
Ga ita ya fi kamata.
Shi alkhairi wallahi karɓa.
Zira jiki na yi dama da farko.
To ya haƙuri, ya haƙuri.
Yawwa.
Ya haƙuri.
Kake?
In kai niyan alkhairi kawai ka yi shi, eh kawo.
Kuna abin nan? Kuna abin nan, kuna abin nan.
Kawo mana ne.
To kuma ka ije ɗayan kuma a ƙasa.
Sanda
Hawa sannu gare.
ya hanya.
Alhamdulillah, mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah. Hai. Wato ai mun sha hanya. Ga wannan jaka ko. Ai kana ko kai ta ɗaki ko. Hai. Zainab.
Na'am.
Ya na ga maimakon da kika je kika kai jakan nan, kika dawo, ki taho min da ruwa kuma sai na ji shiru.
Ruwa kuma. Sai na ga fa kaman kana da ƙafa, kuma ka san inda ruwan nan yake. Ba za ka je ka ɗauko da kanka ba, sai ni zan kawo maka.
To shikenan, a bar maganar ruwa. Ya batun abinci? Kin san fa na ɗebo yunwa. Kamata yake kawo min na samu na ɗiba. Na ci ne ƙoshi ne hani'an. In je in watsa ruwa kuma in ɗan buga ruwan ɗan rintsa.
Ban yi abinci ba. Dan ni tun da kai tafiya ma bana abinci a gidan nan.
Haba Zainab, kamar yaya?
Matsala ta da kai ba ka uzuri. Baka san mutum ya yake ba, lafiyansa a'a ma ba lafiya ba. To ni bana jin daɗi. Ban yi abinci ba.
Yanzu saboda Allah kin san cewar zan dawo yau kuma a irin wannan lokacin. Maimakon ki tanadar min abinci na zo na samu na ci, sai ki ce baki ba. Ba fa yau na fara yin tafiya ba.
Sai ka tafi restaurant. In ka je ka ci a can nima sai ka taho min da nawa. Ko?
Kamar ya je restaurant?
Yi mana. To ya za ka abinci ne na ce maka ban yi ba. A'a.
Amma ba haka ya kamata ki min ba.
Kai. Sai ka zo ka sa mutum a gaba kai ta surutu kai ta surutu. Ni kaina ma ciwo yake yi. Abinci ne na ce maka ban yi ba, ban dafa ba.
To da kika san baki yi ba, da na dawo ai kafin na tambaya sai ki min jawabi cewar wane a'a kaka ga ban ka maka abinci ba, bana jin daɗi. To kin ga a nan ai sai ne miki uzuri ko? Amma kawai yanzu sai da na tambaya kuma sannan ki kawo min wani kabili da ba'adi.
Ni na ma gaji. Gaskiya na gaji. Kullum mutum shi yana kicin aiki aiki aiki, ni na gaji gaskiya, ba zan sake yin abinci a gidan nan ba. Kawai ka ɗauko mai aiki.
Gaskiya wato ba ƙaramin jin daɗi ne ba irin yadda na samu karamci na samu karɓuwa a gurinki. Sai dai babbar matsala ta ɗaya da ke yanzu ke gashi kin ce baki da waya, ta ya za mu ci gaba da tafi da soyayyar mu a haka?
Kar ka damu, ka san matsalar ni baƙuwa ce, na zo gidan yayata ne. Kuma wani ɗan uzuri na zo zan ɗan yi, shi ya sa wallahi.
Menene uzurin?
Ai haka?
Ki gaya min ko menene, an zama ɗaya.
To daman ba wani abu ba ne ba, daman matsalar gida ce. Wallahi nake ɗan buƙatar wasu ƴan kuɗaɗe.
Matsalar kuɗi ce, nawa ne kuɗin da ake da buƙata?
20,000 ne ma ni kawai.
20,000 kawai. To yanzu kin gani, kin san yanzu ana cashless policy. Da a ce kina da account ai sai in tura miki yanzu kawai a huta.
A'a, ai ba account nake so a tura min ta ciki ba, cash nake so a bani, ruwansu nake so a hannu.
Cash kike da buƙata?
Cash nake so.
To ƙarfe nawa kike so a kawo miki kuɗin?
Gobe insha Allah nake so ka kawo.
Har gobe?
Ba sauri nake yi ba, ka dai bari goben da sai ka kawo.
Ni ban san a riga ni ne. Ni kin san a ɓangaren kuɗi ni fa zazzaɓin kyauta gare ni, in ban bayar ba sai rashin lafiya.
Ka yi haƙuri, goben dai sai ka bani.
Wallahi kai mu. To amma goben around what time? Kamar wani lokaci goben, tunda kin ga ke ba waya ba bare in kira ki in ce ga in na zo.
Baka da matsala, zan baka lokaci. In ya so goben daidai wannan lokacin in ka zo nan za ka same ni.
Ba ki da matsala.
Gaskiya kai mutumin kirki ne sosai.
Tukuna ma sai mun zauna. Wannan ai kaɗan ne. 20 aikin ci kaɗan. Haba haba haba, me 20,000? Haba haba haba, Allah ya kiyaye. Eh.
Wannan wani irin abu ne haka Zainab? Ya za a yi ina bacci Ki zo ki jefe ni da atamfa.
Wai kai mantawa kake da irin dirin da Allah ya min ne? Ni za ka ɗauko dattijuwar atamfa ka kawo? Wannan atamfan ƙananan mutane ne. Me zan yi da ita? To bari in gaya maka. Ni na fi ƙarfin les ɗin 25,000 ma bare wannan atamfar.
Wannan atamfar ce ta ƙananan mutane?
Eh.
Yanzu na je kasuwa na duba na darje na zaɓo miki atamfa mai kima mai daraja, amma ki zo ki jefe ni da ita ki ce ta ƙananan mutane ce?
Me zan yi da ita? Wannan ai ko 'yan aikin gidanmu ba a sai musu irin wannan atamfar.
Zainab, me kike ɗauki kanki ne?
Me kai a baya? Ba abin da kai a baya. Wannan atamfar ce ba zan ɗaura ba. In ban da tsautsayi ma, ni fa matar manyan mutane ce. Dan tsautsayi ya sa na faɗo hannunka? Ƙaƙo?
Ni kike gaya wa haka?
Ƙaƙo mana. In ba ƙaƙo ba wa zai siyo matarsa wannan atamfa ya kawo ya ce ta ɗaura?
A gidanku ba a ɗaura atamfa?
Ana ɗaurawa amma mai kyau. Ba irin wannan a shashagaran ba.
Bari ki jin gaya miki. Wannan atamfar ba dai kin ce ba kya so ba?
Au, mantawa kai daga gidan da ka ɗauko ni? Ka san ba za ka iya ba ka fara?
Amma ban taɓa sanin cewar butulci ke ba sai yau. Duk irin abubuwan da ne miki a baya baki gani ba. Amma yanzu ma da na siyo miki wannan atamfar shine har zaki zo ki jife ni da ita.
Me kai? Me kai a baya? Ba abin da kai a baya ma ban da karanta sai abin da gidanmu suka yi min. Gidanmu za su tabbata suna siyo zannuwa suna kawo min saboda suna so in zauna a gidanka? To ba zai yiwu ba. Bari in gaya maka. In ma bacci kake ya kamata ka tashi.
To shikenan, ba kya so ko?
Ba na son ta. Ba zan ɗaura ba in dai wannan ne, riƙe kayanka.
To shikenan. Ki sani wallahi tallahi babu wani abu da zan kuma siya miki.
Kar Allah ya sa ka siya.
Don haka zan je na ba wanda raina yake so.
Ka je ka bayar. In dai wannan ce. Sai ka je ka kai wa mai dattin ɗan kwali don ita ta saba ɗaura irin wannan atamfa.
Shikenan. Kai? Yo aikin banza, ai duk mun san komai. Mun san mai gidan ma dai dillalin lemo ne. Aikin banza.
Anti, ni fa gaskiya abin da ya yake min a gidan nan ya ishe ni. Wallahi wannan karin ba zan jure ba.
To me maka kuma?
Kuma kin san abin da ya faru? Kawai fa na ga wata tsaleliyar budurwa, wata kyakkyawar yarinya Ethiopian color, chocolate color.
To fa.
Na rantse da Allah na tama har na zo don yarinyar nan. Na fara approaching ɗinta kawai ya zo ya kore ni ya kwafsa min a gabanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi kuma ina ruwansa? Ta yaya za a iya maka haka? Dan ka ga budurwa kana hira ita ya kore ka sai ka ce wani yaro. Shi din aurenta zai yi?
To ai shi ne.
Kai.
Amma wallahi kin san a wannan karin ko na rantse da Allah sai dai mu ɓata, sai dai ya uwar watsi, ni na gaji saboda na mugun kamuwa da son yarinyar nan.
A'a. A'a, da Allah babu wannan magana. Kai fa ka fa san fa halin yayanka. Sai dai in ce ma kai haƙuri da ka san me jinnu jinnu haka yake. Ni karan kaina fama da shi nake. Jiya nan muka zauna muna hira lafiya lafiya, na ce masa zani gidan biki. Ya tubure a lankata fur ya ce babu inda zani. Yanzu kuma ina zaman zama na gari na wayewa ya ce min in shirya in tafi. To kaga idan ba mai siffan jinnu jinnu ba ina haka? Yanzu yanzu ya ce yanzu yanzu ya ce a'a. Dan Allah kai haƙuri.
To amma fa anti da yaya yana da aljanu, billahi lazi abin nashi.
A'a da Allah mu bar maganar aljanu. Ni wallahi tsoro nake ji. An magana da ƴan ɓace-ɓacen nan. Yanzu an ce malamai sun ce ko ina suke kake ma suna nan. A'a dai na an bato su.
To yanzu kin san me nake so da ke anti?
A'a.
Dan Allah a unguwan nan in dai kin ji inda aka yi wata baƙuwa wata yarinya kyakkyawa, kawai ki taya ni bincike. Dan Allah dan Annabi ki sanar da ni.
Kai ɗin dama budurwar a nan layin ka ganta?
A nan ma fa ƙofar gida, a daidai nan ƙofar gida fa.
Babu damuwa, kwantar da hankalinka. Mu ne fa idon unguwar nan. Kai fa ka san ni kowane gida ina nan. Duk gidajen nan babu gidan da ban sani ba. Kwantar da hankalinka babu matsala. Yawwa yaya sunanta?
Ai kin ji inda ake tsiyar anti. Billahi lazi ko sunanta ban sani ba. Bai fa bari ko sunanta ta gaya min ba. Kawai ina ganin ta na fara approaching ɗinta ya zo ya fatattake ni.
Kuma abin ya dawo shiririta. Yanzu zaka tura ni in je in maka yarinya kai baka san sunanta ba, ni ban san sunanta ba, shi bai wato wa yanzu ta ina zan fara kamowa? Da a ce ma ka san sunanta ne in na shiga na san yan dabarun da zan yi da sauransu.
Kin gane anti? Za ki ganta irin ita Ba doguwa ba, ba kuma gajeriya ba. Kuma za ki ganta ita ba fara ba, ba chocolate color.
Amma mai jiki ne ita?
A'a, ba mai jiki, medium. Za ki ganta Ingila, English ce fa, ba wai China ba ce. Fitacciya ce mai kyau.
Shikenan an gama.
Yau.
Ni dai bari shiga daga ciki.
To ai kuma anti, abinci na fa.
Abinci? Yan nan ba nake gaya maka mijina ya bani izinin fa in fita gidan biki, wani girki kuma ni babu abin da na ɗora. Sai dai amma ba za a rasa abin da za a kawo ba ina zo.
Yawwa, shi yasa nake yin ki. Ina nan ina jira. Ai billahi lazi wannan karan akan wannan yarinya sai dai ai uwar watsi, wallahi sai dai mu rabu. Ya za in bar wannan fitacciya haka? Ni dama da nake son Ethiopian color chocolate. Gashi kuma Allah ya haɗa ni kai ya kwafsa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina yini yallaɓai?
Lafiya lau Amina. Yau ke ce?
Eh wallahi yallaɓai. Daman yallaɓai na zo ne akan maganar nan da muka yi kwanaki.
Wanne fa?
Maganar da muka yi akan lalurar mahaifiyata. Wallahi Allah ka ga jikin nata ne yayi tsamari. Shine dan Allah dan Annabi nake so a taimaka mu. Wallahi na maka alƙawari idan har ka bani wallahi zan ruɓanya maka aiki fiye da wanda nake.
Dakata da Allah. Dan kin ga ina ƙirga kuɗi? To ni fa kuɗi na ba na taimako ba ne. Kuɗi na na waɗanda suka yi min aiki ko suka yi min wahala ko suka yi min abin da nake buƙata.
Wallahi Allah yallaɓai zan yi aiki tuƙuru wajen na ganin mahaifiyata ta warke. Na dawo maka da abin nan dan Allah dan Annabi ka taimaka mu.
Kin ga abin da nake so ki gane. Maganar nan dai da muka da ke yanzu a kanta nake. In kin ga kin amince kawai shine ko nawa ne ni zan iya baki, amma ni kuɗi na ba na ɗaukawa a taimaka marar lafiya ba ne.
Dan Allah kamar yadda Allah ya maka sutura don girman Allah ka taimake ni.
Kin ga ba fa zan iya ba. Yawwa, kan ma ki tsaya wahalar da kanki kina wani ɓata kanki lokaci kina wani magiya. Kawai in kin amince duk lokacin da kika je kika yi shawara ki zo ki same ni kawai. Ba na kuɗi ba.
Wani kuɗi kuma yallaɓai?
Kamar ya wani kuɗi? Ba a gabanka na ɗora kuɗin a nan sama ba?
A'a, ni ban ga kuɗi ba gaskiya.
Kai? Ya ko abin da nake zargi ya tabbata kenan, daman ɓarawo ne kai, sata kake mun?
A'a, ni gaskiya.
Daman na daɗe fa ina zargin ka fa. Ba a gabanka na ɗora kuɗin a nan ba?
Sai dai iska ce ta ɗauka.
Guguwa ce ta ɗauka. Ɗora kuɗin yanzu karkace mun kai ma hukaci haka bari iska ta ɗauke? To kaga daman na daɗe ina zargin ka kuma na gaji da wannan sace-sacen da kake mun. Kawai daga yau ko shago kar ka ƙara zuwa. Ka je kawai ka ɗau albashinka kawai da ya wuce kawai da kuma sallama ka gaba ɗaya. Ka je kawai.
Yallaɓai ka yi haƙuri dan Allah.
Ni za ka ba haƙuri? Ka taɓa an ban haƙuri na haƙura? To kar ka ƙara kawai ka shige ka tafi. Je ka na sallame ka kawai.
Dakata! Kalli ƙasa. Ɗauki kuɗin nan, mu muka baki, kar ki ji tsoro, ki je ki magance matsalar mahaifiyarki. Allah ya bata lafiya.
Alhamdulillahi ala kulli halin.
Assalamu alaikum.
Ina haka da yamman nan? Na san ina magana ka yi shiru, daga ina kake haka da yamman nan?
Wallahi to. Daga kasuwa nake. Inna, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Alau.
Ina gajiya.
Ba gajiya. Lafiya ko na ganka haka?
Wallahi inna, daga kasuwa nake. To shine na biyo da kawo miki wani ƙorafi. Wannan yarinyar yau kin ga wata 2 kenan da yin auren nan. Amma ba mu yi cikakken sati 3 a cikin walwala da jin daɗi ba.
Tabbas, na san za a rina. Shi yasa na ganka ka taho hankalinka a tashi kamar wanda aka aiko mai da mutuwa ko? Musa kenan. To in banda abinka Musa, yaushe aka yi daren har da gari zai waye?
Inna, gaba ɗaya yarinyar nan ba ta ganin mutunci na. Gaba ɗaya ta raina ni. Duk abin da na sa ta ta yi min ba ta yi min, sai abin da ta ga dama za ta yi min. In na ce nan ta ce can za ta yi. Ta nuna min gadara, ta dinga nuna min ita da isa da mulkin mallaka, kuma ni da gidana.
Musa kenan. In banda abinka yaushe aka yi daren har da gari zai waye, wata 2 rakkin da yin aure a matsayinka na namiji. Ai dole ne ka yi haƙuri da rayuwa. Bare kai ne shugaban gida, in ba ka yi haƙuri ba sai yaushe za ka yi haƙuri? Bare ma ni wannan yarinyar ban ga laifinta ba. Idan na je gidan nan ina ka saka ina ka aje haka dangi. Sannan kuma wai kai yanzu ka zo ka ce wai ga zance ga magana.
Inna, wato mai ɗaki fa shi ya san inda yake masa yoyo. Kuma magana ta gaskiya kawai tana yi ne a gaban idonki, ni kuma ta gasa min aya a hannu.
Ai na sani mai hali baya barin halin shi. Taurin kan nan naka Musa yana nan. Ina faɗan magana kana cewa ba haka ba ne. Duk abin da yarinya ni ai ba abin da zan ce mata sai dai Allah ya yi albarka. Saboda idan na je gidan nan inna me za a dafa miki, inna kaza kaza, danginka suka je haka ina ka saka ina, amma yanzu kai ka zo kana kawo korafin cewa wai tana gasa maka aya a hannu. Shi yasa ka fito daga kasuwa kalli ka inda ka fito wujiga wujiga da kai. Ka dan kwaro hula a kanka, ka fito muzu uzu da kai, wannan kasin ban ma da ka aje ya kamata ka ce ka je ka aske ta. Saboda haka yanzu ka tashi ka tafi, tana nan tana jiran ka a gida, ta yi wanka ta yi kwalliya tana jiran ka, kai kana nan ka zo kawo ƙara ko?
Shikenan inna, dama kawai na zo na kawo ni ƙarar don saboda kada in je in yanke wani hukunci ba tare da na sanar da ke ba.
Hukunci? Tashi ka tafi. Ka zauna ka yi wujiga wujiga ka don kwaro hula sai ka ce wanzamin da.
A'a, saurin me kake yi ne? Haba masoyi. Ya daga gani na kuma sai daga ka gigice.
Amara.
Na'am.
Ta ina kika shigo?
Ta ƙofa mana.
Na ga na kulle ƙofa kafin in shigo.
Saurin dai da kake yi na kana so ka je gurin masoyiya amma da shi yasa baka lura ba, amma ƙofar a buɗe take.
Haka ne fa.
Amma ka yi kyau sosai masoyi.
Allah ko. Aikin bi da kyau Amara.
Kwantar da hankalinka. Kawai gani ne lokacin da muka sa yayi tsayi, ni kuma gaskiya ina so na zo na ga masoyina, kawai shi yasa na biyo ka gida.
Amma abin nan ya bani mamaki irin yadda na yi sauri wato ainihin ne kundin bala a zuciyarki kike wannan ƙaunar da wuri haka.
Saboda ina son ka kuma na yarda da kai.
Kai.
Gaskiya na ji daɗi. To, na ji ana kwankwasawa kuma. Ina bari in duba. Amma wai waye ne matan gidan ba ta nan?
Me? Ba ni waje ni. Yaya haka ne? Isuhu! Isuhu! Lafiya? Isuhu Dinu!
Subhanallah. Sahura ce. Ko me ida da Sahura? Sahura ce ta dawo.
Matarka kuma?
Yi mana. Ban san me ta zo yi ba. Ita da ta tafi gidan biki an gama komai.
Ya na ga duk ka fi kawo wani firgici ne.
Haka ne fa, ba wai irin kin gane ba wai gigita ba ne, ba wai tsoronta nake ji ba. Amma abin da nake so ki gane kin ga ai bata san da zo ba, ban san wani abu aka shigo min ba ne, ba na son a samu matsala ne. Amma ki banda abinki kin san shi dama irin wannan ni abin da ake yin sa a sirri ai ba na so kowa ya sani ne, kin gane? Saboda misali ai ko a addinance cewa aka a ɓoye neman aure a bayyana shi ko ba haka ba. Idan sirrin ya bayyana tun yanzu kuma ai kin ga sai a zamto an samu matsala.
Oh, ai haka ne.
Ai kin ga misali kin ga ta zo ta ganki a falon ta ba daɗi, ni da nake so in sure ki a wani gun da ke ma ki hankalin ki kwance a zaman rayuwar auren da ke a sha soyayya ko ba haka ba. Shi ne dalili. Yanzu abin da zaki afuwa. Tun da dai dole ta nan za ta wuce, mu ɗan fita da mu ɗan fita sai akwai inda za mu ɗan laɓe sai in saki a nan sai da ta wuce kawai sai ki.
Mu laɓe kuma?
Kar ki damu, ba wai kaskanci ba ne, ni na san dalili. Kar ki damu Amara, ki haƙuri. Ba matsala insha Allah, akwai ɗan wani ɗan makaifa sai ki ɗan wato ainihin laɓe a nan da na abin nan ɗin da na sallame ta sai ki fita sai in biyo ki. Kar ki damu.
Oh, amma kuma duk ka fa firgice sosai fa.
Nan ina.
Ki haƙuri. Nan za ki ɗan shiga. Tana nan gurin ki kasa kasa.
Baby cikin banɗaki za ka kai ni?
Haba dole na dole.
Ni ce fa.
Wayo da Allah ki haƙuri ki magana. Tana bakin gate fa.
Saboda matarka za ka ɗauke ni baby ka kai ni cikin najasa ka ajiye ni?
Amara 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 ki rufa asiri kar ta ciwo dan Allah. Ina so asiri ya rufu ne shi yasa kika ga. Doli my doli doli.
Ba wa baby ma.
Wayo Allah ki rufa asiri. Ba na san a samu matsala.
Cikin najasa?
Wayo yanzu na zama a gida.
Amma fa baby.
Wayo. I'm sorry. I'm sorry. Baby, darling, ki rufa asiri. Minti kalilan ne ba damuwa. Ban ɗakin ba ai kashi a cikinsa wajen kwana 6 ko kashi ba a ciki.
Cikin najasa?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Amma baby.
Hollywood. Ke wani mutum da yake cikin gidan nan.
Haba dan Allah da Annabi Isuhu. Ya gani da ni da gidana kuma ka ko baka gane ni ba ne?
Wai da ke yanzu?
Ban gane waye da ni ba.
Me kika zo yi?
Ban gane me na zo yi gidan ba. Sahura ce kuma gidana ne, akwai wani dokan da zan ba ni guri ni in shiga. Ha? Yaya haka? Ni da gidana. A zo zan shiga gida kuma washe a sai an mun wani doka?
Dan Allah ya shi zo nan mu magana ki. Zo nan, zo nan mu magana da ke, zo nan, zo mu magana.
Ha? Ba ni ba babu dawo ku mene ne?
Ke magana nake, mu shiga cikin mu tattauna da ke.
Ban gane mu shiga cikin mu tattauna ba, ni ma a matsayina na matar gida ina son sanin me kake binnewa akan me?
Wannan wani irin tsari ne? Dan me za a baki dama ki tafi gidan biki? Allah wadaran wanda za a gayyace shi gidan biki ya dawo gida da rana. Haka ake yi?
Ikon Allah.
Ha? An baki dama?
Shi kenan uzuri na ni da gidana. Duk inda na tafi na ga dama, in na ga dama in karasa ba kan karasa in dawo gida.
To doka ta ce wanda duk na ba dama na ce a je biki to a tafi biki kawai. Kar ki dawo kuma sai sanda na ce ki dawo ko sai sanda na ce zan je in ɗauko ki haka ake.
Ni yanzu da ka gani nan gurin, uzuri ya dawo da ni don haka.
Nan wani irin uzuri?
Ban ɗaki zan shiga. Ba gidana ba ne, ina da doka ne?
Zo wani akan ke!
A'a, kurum mutum da
Idan kin shiga ban ɗakin nan alƙur'an shege nake. Haka ake yi.
Ikon Allah.
Wani irin iskanci ne wannan, an gaya miki ban ɗakin nan ke daga yau ma fa na haramta shiga wannan ban ɗakin, gyara nake yi.
Hey. Ban gane kana gyara ba, in fita in bar gidan salin alin ban ɗaki lafiya kalau, yanzu in dawo gidan kana ce min ban ɗaki yalla ce, ni ka ban guri zan shiga, uzuri ya matse ni.
Ba gidana ba ne? Gyara shi zan yi. In kika ke idan kin ga dalilin shiga ban ɗakin nan komai zai iya faruwa a cikin gidan nan. Na dai gaya miki na ke daga nan zuwa shekara 5 ma ni na haramta shiga wannan ban ɗakin.
Wai Isuhu lafiya? Isuhu lafiya me ya dame ka ne daga in je in dawo ka canza wani abu?
Matsalar ki ban ɗaki ne, gudawa kike ji, kashi mai kauri ne, ba ruwa na ki shiga ki a wani ban ɗakin ba a nan ba, ba za a yi ba. Na ce ba za a yi ba, an daina shiga wannan ban ɗakin.
Allah ya taimake ka, wallahi a matsa nake, wallahi kamar zai.
Shiga wani ban ɗakin. Kuma in ga shegin da zai sake dare sai kuma kin koma gidan bikin. Haka ake yi, eh? Don wulaƙanci mutane an ba ku dama ku je gidan biki, ku ta tambaya kuna ce a ba ku dama ku je gidan biki, kuma an ba ki dama ki je, kuma sai ki da mana yanzu yi, me za ki yi a gidan? Kuma ki gama juya kashin, ki zo ki koma gidan bikin da aka baki dama ki je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ikon Allah sai kallo, Allah sarkin kyauta da ƙari. Allah sarkin baiwa da ɗaukaka. To na buɗe, ai abin da kake ɓoyewa ne yasa nake so ni ma in zo in ga menene kake birnewa a cikin banɗakin. To na zo ni ban ga komai ba.
Yanzu da kika shiga, me kika gani?
A'a, ban gane me na gani ba, abin da na gani ai idan ka ya gani, ba tare muka shigo ba. Eh, ina zuwa saboda ban san menene. Isuhu.
Eh?
A'a. Wai lafiya? A'a, dan Allah da Annabi tsaya. Dan Allah Isuhu lafiya? Menene kake yi ne wanda ni ban wai sani ba? Ban ɗaki dai ka hana ni shiga. Na zo da gudu na buɗe ban ɗaki kuma ban ga kowa ba, ban ga komai ba.
Ai, ba za ki.
Gani nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi.
Da ya kiran sunan Allah a nan gurin. Idan ba haka ba daga kai har ita wani zai iya tsintar kanshi ba shi da hannu ko kuma ba shi da ƙafa.
Wai.
Inna lillahi. Isuhu.
Sahura.
Isuhu me ka ɗauko?
Ta gafarce ni Sahura.
Kurfen baki.
Ah.
Kai kuma ka dakata ka ji. Me kama da kai ba kalar haka yake ba.
Na'am.
Halinsa ba irin naka ba ne. Saboda shi adalin mutum ne. Kai kuma a sabanin haka kake. Na bayyana a gare ku ne saboda na gyara irin zamantakewar da take tsakaninka da iyalinka.
To.
Kai ba adalin namiji ba ne. Kuma ina so daga yau ka sauya daga yadda kake.
To.
Idan ba haka ba, zan ɗau tsaurauran mataki a kanka.
Ah. Shi kenan Isuhu. Shi kenan. Isuhu dama da haka ta zo.
Sahura.
Sannu da zuwa.
A ya fi min Sahura.
Amma ɗina ba kalar haka yake ba, saboda shi aljani ne wanda ya san darajar mutane. Ka sani, mu ba 'yan adam bin adama ba ne kamar kai.
Eh. Na gani. Na gani. Sahura.
Na'am.
Insha Allah. Za a yi.
Ina kuɗin da na ce ka bani?
A suna nan, suna nan, suna nan.
Isuhu. Kuɗi ne dama da kai.
Na ce sahuran za a bawa.
Dakata!
Na.
Ina suke?
Ga suna, ga suna, ga suna.
Wayo. Wai Suleiman, wai na bismillahir rahmanir rahim.
Ta hana addu'a ta ki, ta hana addu'a nan, ta hana addu'a nan, kake ja mana matsala.
Isuhu. Abin da ka janyo kenan.
Sahura. Sahura ki kasa kasa da Allah da Allah.
Isuhu na ta yi.
Sai ba sahura. Daki na mu koma ko fita zai.
Gidan mutane wallahi.
Wannan fasa bango take tare shi ba san kai na ta shigo gidan nan ba.
Isuhu.
Kai Allah ya gafara.
Kai ni gida.
Zan iya kai gida.
Kai ni gida.
Gaba ɗaya na bata wando na.
Fitsari kai. Ni ma haka.
Yaya?
Na gajiya.
Ba gajiya ya gida?
Ya gajiya su mama.
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Amma yaya, me ke damun ki? Naga gaba ɗaya duk kin canza.
Ashe ni ban sani ba, mutumin nan mugun ƙaƙo na aura. Wai shi fa ya tunanin ni irin matan nan ne da zai dinga ɗaukan 200 300 yana bin kuɗin cefane. Sai in sati ban tara 5,000 ba a gidan nan.
Amma ni a gani na yaya, in dai akwai ci akwai sha da sutura, ai zancen ya baki kuɗi to ki tara ki yi me da shi.
Ta rufe min baki. Ke kin san me zaman aure ne? Shikenan ni in zauna in ci in sha in kwanta kawai. Babu wani abu da zan tara. Haka ake yi? Dan dashin nan da ake kenan ni ba zan shiga ba. Hanni zaki nuna waye waye kin taɓa zaman auren ne? Ki ce abin da ya kawo ki kenan. Ki zo ki gaigaya min maganganu har gidana.
Inna lillahi. To amma ai na ga bautan aure kike yi ko ba tara kuɗi kika zo yi ba.
Abin da aka turo ki ki zo ki yi min kenan. Ki mun huɗu ba? Sa ki aka yi ko sa kanki kika yi? Allah, awo. Wa'azi ma kenan aka turo ki ki zo ki mun. Ko kika turo kanki?
Ni ba wa'azi nake miki ba, kawai gaskiya.
To ni na san matsalar da nake tare da ita a gidan nan, don haka rufe min baki. Auren kika taɓa? Kin san ya zaman aure yake?
Allah ya baki haƙuri.
Ɗauki haƙurinki. Munafukar banza. Zuwa kika kenan ki gaya min ga abin da ya kamata in yi. Ni ban fi ki sanin abin da ya dace ba ne ba. Ba ni aka yi wa auren ba, ko ke aka kawo ban sani ba. Ko kin taɓa aure kin san ya zaman aure yake? To ba na son shishigi. In abin da ya kawo ki kenan gwara ki gaya min tun wuri. Idan turo ki aka yi ma ki gaya min, in kuma sa kanki kika yi nan ma in sani. Ai kin girma.
To wallahi tunda haka ne, daga nan gidan kawu Jawaru na yi, zan je in gaya mishi ga abin da ke faruwa.
Kin daɗe baki faɗa ba. In kin je ki wuce gidan kawu Jafarin ma. Munafuka kawai, tashi ki wuce min daga falo.
In kin ƙara gani.
Kar Allah ya sa ki sake zuwa. Kar in ƙara ganin kafanki a gidan in dai munafurci ne yake kawo ki gidan. Aikin banza. Allah yarinyar nan kin girma, wuyanki ya isa yanka. Dole ki zo har cikin gida ki dinga gaigaya min maganganu. Har wani in ji tsoron Allah in ji waye waye. Har ke kya gaya min Allah?
Lafiya lau. Na gajiya Samira. Ya mutan gidan? Yau kin zo zumunci kenan.
Ya haƙuri da yayata.
To, alhamdulillah za a ce. Ai kullum a cikin abin da ake fama kenan.
Ni dai don Allah ina roƙonka kai ta haƙuri da ita. Don Allah yanzun ga haka ma gaskiya nake faɗa mata akan abin da take maka. Amma fushi da ni ta kama yi tsiya-tsiya ma muka rabu.
Samira, ai wannan abu ne wanda ya zama jiki ko da yaushe. Kuma alhamdulillah tun da ke ma kin fahimci yanayin yanda ake ciki yanzu. Wannan babu wani abu. Kawai fata na kullum ina mata addu'a cewar Allah Ubangiji ya sa ta dawo kan hanya ta gane gaskiya.
Kar ka damu, amma gaskiya za a yi wa tufkar hanci don zan gaya ma ummanmu.
A'a, a'a, Samira, kada ki haka. Ai ni ma da ko da yaushe abun nan yake ci min tuwo a ƙwarya ban je na kai ƙorafi ba. Dan Allah dan Annabi kada ki je ki faɗa a gida. Ki bar wannan abun sirri tsakanin ni da ke kawai. Babu komai, mun dai muna fatan insha Allahu nan gaba za ta gyara.
To shikenan tun da ka ce haka, amma gaskiya wannan abin a duba ne.
To shikenan, ki gaida mutan gidan. Na gode insha Allah.
Za su ji.
San da ƙoƙari.
Yawwa.
Na ji duk maganganun da ka gaigaya mata. Ita ma dama abin da ya kata kenan munafurci. Kai kuma yanzu ka ƙara mata baitukan da za ta je ta faɗa. To sai meye da ka faɗa? Me za a fasa? Duk abin da nake yanzu ruɓanya shi zan yi. Ƙarawa zan yi akan na da.
Wato ke ko gaba ɗaya na fahimci cewar ƙwaƙwalwarki a toshe take. Ina gama dai wata ran sai na yi miki ruƙiya wallahi.
To in ma rashin hankali, in ma aljanu ne, to yanzu zan fara ta da su in gaya maka. Yanzu na fara in gaya maka. Ɗaya bayan ɗaya yanzu na fara. Shafi shafi yanzu na fara.
In kin tada su akwai ayar Allah, bari in gaya miki.
Za ka sani. Za ka sani in gaya maka.
Yanzu da kike maganar wannan yarinyar, sanin cewar ma kin ga yanzu shaida cewar ma ta ma fi ki hankali. Ke gaba ɗaya hankalin naki ma ya shiga dawa. Maganar da muke yi da ita yanzu cewa take yi ma fa za ta je ta faɗa a gida.
Na ce dan Allah dan Annabi ta bar abin nan ya zama sirri tsakanin ni da ita. Mu muka san wannan abu. Kuma magana ta haƙuri dai kullewa min haƙuri nake yi da ke. Amma in ba dan haka ba ke billahi allazi la ilaha illa ko da kin gane shayi ruwa ne.
Ai da ka bari ta faɗa. Ni ji nake ma cewa za ka yi ta juyo ta zo ta da bige ni. Saboda zuga ta da kai. Ai ji nake zan ji ta dawo ta rufe ni da duka.
Ya za ma in sa ta zo ta da keki? Da in sa ta zo, in har ma zan sa ta zo ta da keki, ai gara ni na da keki.
Taɗijan. Ai ko da ka ga gata na in gaya maka zance kake wannan kuma gaya wa sarki gayya aikin banza aikin wofi ba abin da ka iya kana namiji sai munafurci.
Kin ga da Allah, matsa da Allah kafin raina ya ɓaci. Ke? Ke?
Yanzu da ka gaya mata sai me zai faru? Kuma yanzu na fara in gaya maka wallahi za ka sani, za ka sani. Ba dai ni da ni kake yi ba, to da ni kake zancen in gaya maka za ka sani. Wallahi tallahi ka.
Bashir.
Na'am, Amina.
Amina. Daman mai gidanka ne yake neman ka.
Ai ni yanzu ban da mai gida, ya kore ni.
Shi ne yake neman ka. Ka je ka same shi, a yau zai maida ka kan bakin aikinka.
Shi ya faɗa miki haka?
Kai dai ka je ka same shi, yau zai maida kai bakin aikinka.
To, bari in je. Allah ya sa.
Eh.
Yawwa, ni yanzu abin da nake so da ke, so nake ki bani cikakkiyar dama domin ni tun da nake ban taɓa ganin macen da na ta kwanta min a rai irin ki.
Amma baka da masaniyar ciwon yayanka yana sona?
Bai dame ni ba. Domin ni a kanki babu wani mahaluki wanda ba zan iya ɓata da shi ba. Kin san yadda nake son ki ko a raina? To bari ki ji in gaya miki, wallahi ko shi yayan nawa za mu iya baran-baran da shi. Za mu yi hannun riga da shi a kanki.
Kana nufin kenan zaka iya ji da ni?
Kai? Me zai hana? Namiji ne fa ni.
Har yanzu kana ji zaka iya ji da ni?
Na annabi ki haƙuri.
Dakata! Har a yanzu ma kana ji zaka iya ji da ni?
Innahu min Sulaiman wa innahu qul huwallahu li tabbat.
Nutsu! Dakata!
To.
Tsaya. Ina so ka saurare ni. Ina so ka san da sani cewa zan ja maka kunne kuma gargaɗi zan maka. Shi wanda kake tunanin zaka iya rabuwa da shi a kaina, shi ne komai naka, saboda ni kyale-kyale ce ta duniya. Ni ba bil'adama bace kamar kowa. Ni jinni ce. Ina so na ja maka kunne da kakkausan murya. Kada ka kuskura in ji labarin cewa ka rabu da ɗan uwanka, saboda a yanzu shine gatanka. Ka fahimta? Idan ka kuskura ka ƙetare wannan umarnin nawa, tabbas za ka iya rasa wani sashi daga jikinka. Ba ƙaramin aiki na ba ne in shanye maka ƙafafuwa da hannaye. Gargaɗi ne wannan.
Yawwa. To ƙafafun motar da aka duba da me da me aka gani? To ba matsala. Ka haɗa lissafin kawai sai a gaya min ko nawa ne sai in To na gode, sai na ji ka. Me da kai kuma?
Zuwa na ji an ce kana nema na, shi sa na zo.
Ina neman ka? Rainin naka ma har ya kai haka? Ni an gaya ma ni nake neman ɓarawo? Ni zan aika a nemo ka? Eh?
Ba ɓarawo ba ne shi.
Ni ce nan wacce na ari kuɗinka. Kuma yanzu na dawo maka da shi. Duba tsakiyarku. Ka sa hannu ka ɗauka. Sannan kuma ka tabbatar ka mayar da shi bakin aikinsa.
An gama, an gama. Insha Allah kuwa. Yanzu yanzu ka koma kan aikinka, kai ne ma manaja yanzu.
Manaja?
Eh, kai ne manaja.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum masu gida. Salamu alaikum. Ko gidan ba kowa ne.
Ina? Sanda zuwa.
Ashe kana ciki, a ta sallama na ji gida shiru.
Ina ɗan zaga ban ɗaki ne.
To.
Na kwana.
Ya iyalin? Matan gidan ba ta nan ne?
Ta fita. Kuma ban san ma ina ta je ba.
Kamar yaya? Kana mai gida da matarka ka ce ta fita baka san inda ta je ba.
Inna, na sha gaya miki irin matsalolin da nake fuskanta a tare da ita. Amma duk lokacin da na gaya miki sai na ga kamar goyon bayan ta take, sai na ga kamar goyon bayan ta kike yi. Ni kuma ki dinga ɗora min laifi. Yanzu dai kin gani da idonki. Sai lokacin da ta ga damar dawowa ma sannan za ta dawo.
To, ka yi haƙuri. Komai mai wucewa ne. Zan shiga ciki in huta. In jira ta sai ta dawo. Bari in shiga in huta.
Ba wani abu da za a kawo? Daga ina kike?
Ban gane daga ina nake ba. To ban san daga ina nake ba. Har in zan fita sai na faɗa maka inda zan je?
Dole ne fa a matsayina na mijinki na san inda kika tafi da lokacin da kika tafi. Kuma idan kika daɗe baki dawo ba dole ne na tuhume ki akan daɗewar da kika yi.
To daga gidan mai dattin ɗan kwali nake.
Me?
Daga gidan mai dattin ɗan kwali nake.
Ni kike gaya wa haka?
An faɗa maka ko da abin da za ka yi.
Dama fa baki da mutunci fa.
Kwantar da hankalinka. Ba shi da abin da zai yi. Na ji. Daman kin ce daga gidan mai dattin ɗan kwali kike, daman gashin kumar da kike mai kenan. Kullum in ga ɗan nan yana ramewa wuyan shi kamar ana nuna wata daga rana, to zan nuna miki mai dattin ɗan kwali tana da rana, ni na haifi kaya. Saboda haka in na isa da kai ta koma gidan mai dattin hula.
An gama.
Abin da na sa ka kenan.
An gama.
Ina nan ina jira. Na koma gida zai ci.
Ki gaida gida. Kin ji dai abin da ta ce. Kuma dama duk nisan gona akwai kunyar ƙarshe. Kin daɗe ki nemi rashin mutunci, ita kuma ki kyautata mata. To yau ta tabbata cewar dama ba dan Allah kike kyautata mata ba, saboda ganin ido ne. To yau gashi ta ji da kunnanta irin rashin mutuncin da kike min. Don haka umarnin da ta bani duk irin san da nake miki dole ne na bi shi. Kina ji ko? Don haka kin ce daga gidan mai dattin ɗan kwali kike ko? To yanzu za ki koma gidan mai dattin hula. Don haka mun rabu kawai.
Ban gane me kake nufi ba.
Kada na dawo gidan nan na tadda ki.
Cabɗija. Ai ko ba inda zan je, ina nan. Ina nan za ka dawo ka same ni, ba inda za ni. Za a yi ba abin da za a yi.
Yau dai ba a san raina ba za ka fita.
Ba komai, ai ba zan daɗe ba. Allah ya yarda kin buƙace ni. Kawai rangaɗa min kira zan dawo.
To shi kenan.
A daina zance hailala da istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ki ga abubuwa sun tafi lafiya in Allah ya ba tare da an samu matsala ba.
Allah yadda za a ɗora akan wanda ake yi.
To ya za a yi?
Yawwa.
Yanzu dai na ce ga ɗan wannan ke ma ki ɗan riƙe a hannunki.
A'a haba. Alhaji Usuhu ka manta ne? Duk wani abin da muke buƙata ka siyo? Ai ba mu buƙatar komai na kuɗi a gidan nan.
Ba komai Sahura, duk abin da yake da buƙata. Yanzu kina nan sai ki ji an wuce ana ta ana kifi zukun biya, sai ki tura a sai miki ɗan ice cream ɗin nan ne, ɗan yogurt ɗin nan ne, ɗan tsire kan dawo, duk ki ci kayanki. In kin ji kina da buƙatar wani abu kuma sai ki gaya min, ko ba haka ba?
Allah sarkin baiwa da ɗaukaka. Yanzu Alhaji Usuhu wannan ka bani ne idan na ji masu sukumbiyas.
Yawwa, a tura a sai.
In fita in je in saya. Allahu akbar, kai Allah na gode maka. Dama ni da kai a gidan nan za mu irin wannan zama.
Komai na Allah ne, komai da lokaci.
Allahu akbar kabira. Allah Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah ka ƙaro dubun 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 dubu aljanu na alkhairi.
Sahura, ya haka? Wace irin addu'a ce wannan?
Alkhairi fa nake tana alkhairi fa aljana.
Ni wani alheri aljani da sharri. Ni dan Allah ki daina maganar nan.
Kana faɗa sai ta zo.
Mutanen nan suna ganin mu ba ma ganin su, kar ki ja min matsala dan Allah dan Annabi.
Haba haba Alhaji Usu, dama ba haka ake ce musu ba, su suke ganin mu, mu ba ma ganin su. To tunda ba ma ganin su yi ta zuwa yanzu.
To wai me ka zancen su dan Allah? Yi da mutum fa a shari'a fa ta addinin musulunci haramun ne. Cin nama ne.
A'a ni
Dan Allah ya daina zancen abubuwan da ba sa nan. Dan Allah dan Annabi ai maganar abu a gabansa amma ba mutum bayan a daina yin maganar nan Sahura. Wannan ba tsari ba ne.
wani irin yi da mutum nan gulman su muke nan fa kafin fa matan nan ta bayyana, aljannan ta bayyana, ba na su kake ba. Akan 100 sai mu kwana mu wuni mu tashi ana abu ɗaya.
Sahura.
Eh?
Assalamu alaikum.
A'a a'a. Kai yau ni na ga ikon Allah, aiko aljanu dubu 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 a gidan nan, aljanu welcome. Aljanu welcome. Wannan abin arziki yana bayyana hakan nan, wasu sani da wasu 'yan ɗarurukan daloli a ƙarƙashin fulansa ban san da su ba, ku bayyana. Dole ba zan fara nafila su bayyana. Eh?